Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 11. Kar ku manta da like, comment and gode. Fayyad, na gode da wulaƙanta ni da kai. Ka mance alƙawarin da muka yi, please ka zo yanzu, idan ba haka ba, wallahi zan fita daga gidan ba zan dawo ba. Kuma zan cire SIM card ɗina a wayata. Ba za ka sake jin muryata ba. Idan kuma ba haka ba, nan da minti 30 in na ga baka zo ba, wallahi sai na. Zainab ta buɗe baki za ta yi magana, yayi saurin rufe mata baki da hannunsa. Da sauri ya janye ta a jikinta. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, ya yi saurin shigewa toilet. Wankan sarki ya yi, kana ya yi wanka normal sannan ya fito. Yana ɗaure da tawul da wani a ƙugunsa. Ya fice da sauri. A gurguje ya fara neman kayan da zai saka. Bayan ya isa bedroom ɗinsa, ya buɗe durowa ya ciro lallausan boyel mai ruwan madara. Kana ya ɗauko mai ya fara shafawa. Zainab ta shigo da ɗaurin ƙirji tana dubansa ta ce, "Haba dan Allah, me kake nufi? Kar ka manta a halin yanzu babu aure tsakaninku. Ina iliminka, ina?" Ya ɗaga mata hannu, "Ki tsaya a matsayinki. Dole zan je kiran Hamida don ban san a halin da take ciki ba." Zame tawul ɗin ya fara ƙoƙarin saka wando. Ya ce, "Idan ba za ki iya yin shiru da bakinki ba, ki fitar min a ɗaki. Waye ya gaya miki na sake ta?" Kafin ta sake jefo masa wata tambayar ya fice. A falo ya ƙara saka kayansa sannan ya wuce parking space. Motarsa ya shiga, kana yi mata key. Bayan an buɗe masa gate ya fice a guje, gudun kar ya ɓata Hamida rai. Ko da ya iso bakin gate ɗin ya danna horn da ƙarfi, wanda ya sa mai gadi fitowa da gudu, ya buɗe masa gate. Ya shiga a compound ya yi fakin motar, ya fito da sauri yana duba time. A hankali ya buɗe door ɗin na falon, kana yi sallama cikin ɗaga murya. Tana kwance saman kujera three-seater, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannunta riƙe da apple. A hankali take gutsira tana karkaɗa ƙafa. Bai samu arzikin ta amsa masa sallama ba, bari har ta ɗago kai ta kalle sa. Ƙarasawa inda take kwance. Cikin tausasa murya ya ce, "Hami baby, ai ina ta sauri in zo in same ki, I'm sorry." Tashi zaune tai tana duban sa cikin masifa ta ce, "Na rantse da Allah Fayyad, ba zan yadda ba. Ba zan yadda ka ci ni ka ci kishiyata ba. Saboda ina ganin ka na san wallahi sai da kai sha'ani da ita kafin ta ka taho." Fayyad ya murmushi kana ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Hannunsa ya ratayo a kafaɗarta kafin ya ce, "Hami, ki yadda da ni. Babu wani abu da ya shiga tsakaninmu." Hararsa ta miƙe. Hararsa ta yi ta miƙe za ta wuce. Ya sa mata ƙafa za ta faɗi. Ya taro ta ta faɗo jikinsa. Ɗaga mata gira ya ce, "Duk wannan fushin na me? Kai ne sai da ka yi min alƙawari. Sai dai ka yi min alƙawari." "Alƙawarin me?" ya tambaye ta. Ba za su sake mu'amala da waccan matsiyaciyar ba. Shiru ya yi kana ya ce, "Na yi." Bata ga gaskiyar maganar da ya idanunsa ba. Ta ce, "Wallahi ban yadda ba." Ya ce, "Shi kenan ai tunda baki yadda da ni ba." Gemunsa ta ja murya a kasalance ta ce, "Duk ka gama ƙarar da ƙarfinka a gurinta ko?" Girgiza mata kai yana kissing goshinta ya ce, "Tunda na je bacci nake yi, to me zan yi da ita bayan gaki?" Ta yi murmushi, yanzu kam tana jin ta amince da maganarsa. Hannunsa ta riƙe. Ta ce, "Mu je ciki." Ya bi ta kai ka ce raƙumi da akala. Suka wuce bedroom. Zama a saman bed ta tashi tsaye ta fara cire kayanta. Tana kallonsa tana murmushi. Gaskiya a halin yanzu ya ji duk ya gaji. Saboda ba ƙaramin shagali ya sha a gurin Zainab ba. Kallonta kawai yake yi har ta gama cire kayan ta ƙaraso gabansa. Tsayawa ta yi a gabansa ta fara ɓalle masa buttons na riga. Kana ta cire masa. Sannan ta kunce mazugin tana zubawa zarmalolansa idanu wacce ta yi laƙwam. Girgiza kai ta yi ta zauna a kusa da shi. "Wallahi ka yi mu'amala da Zainab. Idan ba haka ba me yasa zan ganta kamar wani alale?" Idanunsa ya zuba mata ta wani haye cinyarsa. Ita fitan da ta cire kayan, billahi lazi sai yayi. Ta sanya hannayenta biyu ta fara mulmula twins ɗinsa. Tana ɗan haɗowa da sandan girmansa tana mulmulawa. Bakinta ta kai wurin tsakiyar abar ta fara tsotsowa. Ba shiri ya fara jinsa cikin wani yanayi. Ta fara shafa bayansa tana sauke masa numfashi a wuya. Na shanunta kam sun sha tsotsa da mulmulawa. Shi sai yanzu ne ma ya samu kuzarin janyo ta jikinsa. Ya rungume, ya sa tafin hannunsa ya fara shafo ƙasanta cikin salo wanda ta koyar da shi. Kwantawa ta yi ta ɗaga ƙafafunta sama, shi kuma ya matso kusa da ƙasanta ya tura silindiyana ɗinsa yana wasa da shi, yana turawa a hankali yana zarewa.
Ƙugunsa ta riƙe ta danna zarmalolan a ciki. Tana sauke numfashi mai sauti. Sun daɗe suna sha'aninsu har aka yi sallar la'asar ba su sani ba. Can gidan Zainab kuwa fashewa da kuka ta yi. Abincin sai masu aiki ta kaiwa. Don tsabar takaici ta kasa cin abinci. Farida tun jiya take cika take batsewa saboda ta tsani ta ji ya ce zai je Abuja gurin Hajiya. Shi yasa ma da ya tambaye ta ta ce babu inda za ta je. Fitowa falo yayi yana riƙe da Hurra a hannunsa. Zama yayi yana duban ta ya ce, "Dota na, za ki je gurin Hajiya ta?" Farida ta ja dogon tsaki kafin ta ce, "A dai ji tsoron Allah, wallahi tallahi mutum zai girba abin da ya shuka." Habibullah na jin ta bai ce mata komai ba. Wayarsa ta fara ringing, ya ɗaga ta da kara a kunne ya ce, "Hajiya, barka da rana." Hajiya ta ce, "Ba yau za ka taho ba ne?" Farida ta taɓe baki ta da jan dogon tsaki. Ta bar falon. Na fara tunanin ko in bari sai gobe ne. Hajiya ta ce, "Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi Habibullah." Ya amsa da cewa, "Amin, sai gobe." Hurra ta ce, "Uncle, mu tafi yau." Habibullah ya girgiza mata kai yana murmushi ya ce, "Ban gama shiryawa ba." Habibullah ya girgiza mata kai yana murmushi ya ce, "Ban gama shiryawa ba." Ya riƙe mata hannu suka bar falon. Kai tsaye kamfan suka fito yana riƙe da hannunta. Ya shiga motarsa bayan ya shigar da Hurra. Kiyayen motar suka fice a gidan. Wani babban batik ya nufa inda ya wa Hurra siyayyar kaya da takalma da sauran abubuwa da ya san za ta buƙata. Daga nan suka dawo gida. Ya so barinta a gida ya koma gurin aiki, sai dai yana tsoron muguntar Farida. Dan za ta iya yi wa Hurra ko mami dan ganin ta bakanta masa rai. Dole ya tafi da ita saboda dama ba wani daɗewa zai yi ba. Duk wani abu da zai gabatar ya gama gabatar da shi. Har sauye-sauyen ma'aikata da tsaruka masu muhimmanci. Tunda mahaifinsa ya rasu ragama komai ta koma kansa. Ba shi da wani time na hutu ko yana gida ne. Hankalinsa na gurin aiki. Yanzu kam ya ɗan samu nutsuwa. Da haka ya shirya komawa Abuja domin ya ci gaba da kula da ɗayan kamfanin ɗin abbansa wanda ake sarrafa bread da kuma taliya. Washe gari da asuba ya tafi sallah ya dawo ya samu Hurra ta tashi. Ta fito falo tana kuka. Da sauri ya iso inda take tsaye, idanunta sun kumbura. Da alamu ma ba yanzu ne ta fara kukan ba. Hannunta ya riƙe suka wuce bedroom. Cire mata kayan jikinta ya sannan ya haɗa ruwan wanka. Ya cire mata famfas ya ajiye a gefe. Sannan ya yi mata wanka, bayan ya gama mata ya lulluɓe ta da tawul. Kana ya ɗauki famfas ɗin ya jefar. Sannan ya dawo ya fara shafa mata mai. Bayan ya gama ya saka mata abaya dark blue wacce ta amshi fatar jikinta. Ya yi mata rolling bell ɗin a kanta. Ta yi kyau sosai sai dai iya mai ta shafa. "Kar ki fita ko ina." Ya gaya mata kana ya shiga toilet ya yi wanka. Bayan ya fito ya shafa mai kana ya sanya kaya. Shadda ce fara tas ta sha aiki mai mara hayaniya. Ya sa farin gilashi wanda ya ƙara masa kyau. Kana ya sa sabon takalminsa kwabashu baƙi da hula. Irin aikin jikin riga. Masha Allah ya yi kyau. Ya feshe jikinsa da turare mai ƙamshi. Kayansa da ya harhaɗa ya fita da su ya kai mota. Bayan ya kammala rufe boot ɗin, ya dawo falo ya samu Farida ta fito tana tsaye tana girgiza. Yana shigowa ta sha gabansa. "Farida, me kike nufi?" Ta kafe shi da ido tana duban sa ido cikin ido kafin ta ce, "Wallahi ba zan lamunci tozarci ba. Haka kawai ka ƙaurace min ka daina kula ni. Ko an ce maka ni ita ce? Ke ba ita bace, amma ki sani babu abin da ban sani ba game da rayuwarki Farida. Ko kina nufin asirin da kika yi min komai ba zai fito fili ba ne? Idan har kika matsa min yau za ki kwana a gidanku." Bata ɗauki maganar tasa serious ba ta ci gaba da magana. "Allah ya isa tsakanina da wanda ya ce na yi maka asiri. Me ka yi min da zan yi maka asiri? A taƙaice ma wace munafukar ko munafikin ne ya faɗa haka?" Lokaci ɗaya ya ji zuciyarsa na zafi tsabar ɓacin rai ya ce, "Kina nufin mahaifiyata ce munafuka?" Ya faɗa yana jiran ya ji amsar da za ta bashi. Farida ta murguɗa masa baki kafin ta ce, "To in ma ita ɗin ce ai ba za a yi musu ba, saboda batun yanzu na san ba ta ƙaunata. Gashi yanzu na ga zahiri ta yi asiri." Saukan marin da ta ji ne ya sa ta yin shiru. Ta dafe kumatunta, zafin na shigarta. Har yanzu bakinta bai mutu ba ta ce, "Sai ka yi nadaman marina. Wallahi sai na nuna maka ni ba jaka ba ce." Taku ɗaya ta ƙara zuwa gabansa. Taku ɗaya ta ƙara zuwa gabansa. Muryarsa a raunace ce, "Farida, na sake ki, idan kin samu miji ki yi aure." Farida ta dafe ƙirji gami da zaro idanu. Hawaye sun taru a idonta ta ce, "Wallahi baka isa ba. Wallahi asiri ta yi maka. Na rantse da Allah baka isa ba. Kana suna Habibullah." Bedroom ɗin sai wuce bai saurare ta ba.
Ya ɗauki Hurra da ta yi bacci a bed da kallon tausayi ya bi ta, don ko breakfast ba ta yi ba. Gara shi ya saba zama abinci bai ci ba. Ɗauko ta yi rungume a kafaɗarsa ya fito falon. Har yanzu Farida na nan zaune a falon don tsayuwa ya gagare ta. Kar ki sake koda kwana ɗaya ne a gidan nan. Zan kira waya saboda in tabbatar da kina nan ko kin tafi. Idan har kina nan zan sa a fitar da ke ta karɓi. Ya kai ƙarshen maganar yana ficewa. Bin bayansa ta yi da kallo ta fashe da kuka tana cewa, Habibullah, ka cuce ni, ka gama da ni. Ta kare maganar tana miƙewa tsaye. Da ƙyar ta iya jan ƙafafunta ta wuce bedroom ɗinta. Wayarta da ke a saman bed ta ɗauko kana ta danna lambar Umma. Ringing ɗaya Umma ta ɗaga. Muryarta a sake ta ce, ‘'yar albarka, ya aka yi? Jin muryar Farida wani iri ya sa ta cewa, lafiya, me ya faru? Umma, ya sake ni. Umma, wallahi ya sake ni. Butar da ke hannun Umma ta faɗi ƙasa. Ta fara salati game da cewa, Farida, me kika yi masa da har ya sake ki? Cikin muryar kuka Farida ta ce, Umma, mahaifiyarsa ce ta yi masa asiri akan ya sake ni. Umma, wallahi idan bana tare da Habibullah mutuwa zan yi. Gashi ya ce in bar masa gidansa, wayyo Allah ne. Umma ta zaro idanu kamar Farida na ganin ta ce, ki bar masa gidansa kuma? Farida ta ce, eh Umma. Umma ta ce, baki da juna biyu ne? Farida ta ce, Umma, ba ni da komai. Yau period ɗina ma ya zo. Farida ta ce, Umma, ba ni da komai. Yau period ɗina ma ya zo. Umma ta fashe da kuka kana ta ce, mun shiga uku, babu tsuntsu babu tarko, wayyo Allah. Farida, ki dawo gida kar ya tozarta ki. Amma kafin ki taho duk wani abu da kika sani na moruwa da ke a ciki, ki kwaso. Ai ba kya dawo gida in kuma ciyar da kaina. Ai ba kya dawo gida in koma ciyar da ke ba. Sosai maganar Umma ta ƙarshe sa Farida jin babu daɗi. A fili ta ce, wato Umma har ta fara tunanin ciyar da ni kenan. Lallai aure sutura ne. Wayyo Allah ne. Ta durƙushe a gurin tana gursheƙin kuka. Miƙewa ta yi a zabure ta fara tattaro duk wani kayan abinci da ta sani wanda yake sto da kuma kicin. Babu abin da ta bari wanda za a ce na ci ne. Hatta su drinks duk ta kwashe ta kawo su falo. Kamfan ta fita ta fara kwala direba kira. Yana jin muryar ta ya taho da sauri cikin girmama ya ce, Hajiya gani. Ka shiga falo ka kwaso min duk kayan da ka gansa a tsakar ɗaki. Ka sa abin sannan komai kar ka bari. Ta faɗa masa cikin bashi umarni. Jiki na rawa ya bi bayanta. Bayan ta buɗe falo ta shiga, shi ma ya shiga. Ya fara kwasa yana kaiwa boot. Har ya kammala ta bashi wanki. Sannan ta ce jira ta za ta fito da kayanta. Sosai mamaki ya kama direba, sai dai bashi da bakin magana. Ta ɗebo akwatunan ta duka da duk wani kaya nata. Ta kwashe su a toilet kuwa har da soson wanka da sabulu. Duka ta ɗauka. Sannan ta fito falo tana kuka. Lokacin direba ya gama kwashe kayan duka, ta bi bayansa ko kulle ƙofar falon ba ta yi ba. Ta fice zuwa mota. Ko da ta iso gurin motar, direban da ya ɗibo mata kaya ce, Hajiya, lafiya kuwa? A masifance ta ce, tambaya ta kake yi? Tsohon munafiki. Ta shige mota backside ta shiga murfin motar da ƙarfi. Ta bugo murfin motar da ƙarfi. Ya shiga yi wa motar key suka bar gida. Suna tafe tana kuka mai tsuma zuciya. Har suka iso unguwarsu lokacin ƙarfe 11. Bayan ya yi fakin a ƙofar gidansu ya fito shi ma ya fara kwaso kayan. Yana shigarwa ciki. Ita kuma tana nan a tsaye a gurin har ya kammala kwashe kayan. Sannan ta yi masa godiya ta shige ciki. A tsakar gida ta samu Umma tana tsaye a gurin kayan, hawaye na bin kumatunta ta ce, Umma, ya sake ni. Ta fada jikin Umma tana sakin kuka mai sauti. Umma ta bubbuga bayanta tana cewa, ki haƙuri Farida. Idan da halin komawa za ki koma. Farida ta ce, Umma, ya ce idan na sami miji na ya aure. Umma, me kike tunani? Wayyo Allah na. Umma ta daɗa karaya da lamarin Habibullah. Tabbas sakin da yawa Farida na matuƙar bata mamaki. Ta tausasa harshen da ta ce, ki yi haƙuri. Insha Allah za mu je gurin malam gobe. Ya sa shi dole ya mayar da ke ko yana so ko baya so. Don ubansa. Farida ta ce, Umma, kayan da na kwaso fa ya za a yi da su? Idan ya amince zai mayar da ni? To masu saurare.